Kuma wani abu makamanci ba daidai ba ne, bidi'a ne kai tsaye a keɓance wani rana cikin haihuwa, wato ranar haihuwan mutum ko kuma wani abu makamancin wannan, mutum ya ce ya riƙi wannan ranan a matsayin wani rana da zai na gangami yana tara jama'a.
Na'am. Na'am.
Sai dai yana ɗaukan wa'azi da izina na tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ranakun nasa da suka shige, wanda ba za su taɓa dawowa ba har abada.
Na'am.
To amma akwai waɗanda suka halatta, kuma ni waɗanda suka halatta gaskiya a mazhaban su nake, sakamakon su ne malamai na duniya wanda aka fi itibari da su. Su ne malamai na duniya wanda a yanzu idan ana maganan ilimi a duniya to su ne alƙiblan ilimi.
Na'am.
Su sai suka ce ya halatta mutum ya yi farin ciki da birthday, ya halatta mutum ya yi murna da birthday.
Na'am.
Suka dogara da cewa ai shi murna da birthday kamar murna ne da ni'iman samar da kai da Allah ya yi. Allah kuma ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis, ni'iman da Allah ya maka ka zantar, ka gode masa kuma ka faɗa wa mutane.
Na'am.
A shi bikin birthday, bikin haihuwa a dunkule abu ne ja'izi.
Na'am.
Abin da ake cewa ja'izi shine abin da ba haram ba kuma ba a haramta ba, ba a halatta ba.
Mm.
Kaman annabi bai haramta ba kuma babu yanda aka ce an halatta.
Na'am.
Saboda haka suna cikin abubuwan da mutum idan ya yi bayi da laifi, idan bai yi ba bayi da zunubi.
To jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da wannan lokaci da muke ɗauke da wani sabon shirin na fatawa a musulunci daga nan DW Hausa. A wannan makon da yardar Allah shirin zai tattauna ne game da bikin zagayowar ranar haihuwa, wato birthday a turance. Kuma a yau ɗin insha Allah za mu kasance ne da Imam Junaid Abubakar Bauchi, wanda zai kawo mana fatawar kai tsaye insha Allah. Akramukallah, barka da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. To kai tsaye akramukallah, bari mu je ga maudu'in namu, wato bikin zagayowar ranar haihuwa wanda ake cewa birthday a turance. Mecece matsayar addinin musulunci game da bikin zagayowar ranar haihuwa, wato birthday?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ɗan uwa ya yi wannan tambaya, wannan tambaya ne mai matuƙar muhimmanci sakamakon yadda yanzu ya wato bikin murna da haihuwa wanda ake kiransa birthday ya zamanto ruwan dare, ko ina ma ana yi.
Wa alaikum assalam.
To kuma kusan komai da komai shari'ar musulunci ya bayyana yadda mutum zai mu'amalance shi, wani abun da nassi sarihi ƙarara daga Alƙur'ani ko daga hadisin manzon Allah, wani abun kuma da abin da ya shafi ijma'in malamai, wani abun da ya shafi wani abun kuma da abin da ya shafi ijtihadi. To abin da ya shafi farin ciki da murnan zagayowar shekaran haihuwa, wannan ma malamai sun yi maganganu a kai. Akwai malaman da suka tafi akan laifi ne murna da wato babu wani biki idan ba bikin idi ba, bikin idin ƙaraman sallah da bikin idin babban sallah. Su kaɗai ne idi wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani idi to wannan kuma bai tabbata ba. Wasu sai suke ganin wato kaman abun korewa ne mutum ya riƙi ranar haihuwansa a matsayin wani rana na murna ko wani rana na biki da sauransu. Sakamakon ma mutum lokutansa da suke shuɗewa ba abun farin ciki ba ne, abu ne na ya damu sosai. Allah yana cewa wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Lallai mutum yana cikin asara saboda lokutansa da suke shuɗewa. To lallai mutum zai iya tunawa da ranar haihuwansa a gurin wasu malamai. Suka ce amma tunawa ba wai abin farin ciki ba, sai dai mutum ya yi bita ma kansa na rayuwansa da ya shuɗe, abubuwan da ya yi na laifi ya tuba, na kurakurai ya tuba, abubuwan da ya ɓata ya gyara kuma ya kyautata komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi cikin wani hadisi, la tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Mutum kafafuwansa ba za su gushe ba ranar alkiyama yana sai an tambaye shi akan abu guda huɗu. Na farko, an umrihi fi ma afnahu, Da a tambaye shi akan rayuwansa, yaya aka yi rayuwan nasa ya shige. Wa an malihi min aina iktasabahu, za a tambaye shi dukiyansa a ina ya samu. Wa fima anfaqahu, kuma me ya ciyar da wannan dukiya. Kuma za a tambaye shi akan daman da Allah ya bashi na lafiya, me yayi da wannan lafiya. Kuma akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa isnani maghbunun fihi ma kasirun minan nas. Abubuwa guda biyu abu ne wanda ana mutum yakan yaudari kansa, akan damfare shi akan wannan abun sosai mafi yawan mutane, shine lafiyansu da kuma faragansu. Sai wasu suke cewa to a maimakon mutum ya mayar da ranar aihuwansa wani rana na bitan murna, a to ya ɗauke shi mana ranan da zai na tunawa da wato kusantansa da lahira. Kullum yana daɗa kusantan lahira ne, domin shi ɗan adam duk rana asara yana samunsa. A duk rana rayuwansa yana ƙarewa, amma bayi damuwa idan rayuwansa ya ƙare.
Na'am.
A duk rana yana daɗa kusantan kabarinsa, amma baya damuwa. Amma idan ya yi asaran kuɗi ko ya yi asaran dukiya ko wani abu ya same shi, zai yi ta damuwa, ya yi ta baƙin ciki. Amma ranansa da ya shuɗe, da lokutansa da ya shuɗe, da yanda yake kusantan kabari, bai zama masa izina da zai koma zuwa ga Allah ya kyautata tuba zuwa ga Allah ba. To kaga asara ya ishi mutum, asara ya ishi mutum a wannan. Saboda haka wasu suke cewa sai dai mutum ya ɗauki wannan ranan a matsayin tunawa da lokutansa da suka shige, ya kuma kyautata tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ana dangana wani magana ga Rabi'atul Adawiyya, wasu kuma suna dangana maganan ga al-Imam Hassan al-Basri, yana cewa ɗan adam wato innama anta ayyam kullama zahaba yawmuk zahaba ba'duk.
Na'am.
Ya kai ɗan adam, kai ɗin nan gaba ɗayanka su ne kwanakinka. Duk lokacin da kwana ɗaya ya ragu, to wani shashin ka ya ragu. Wa yushaku an tazhaba kullu, kuma ka kusata wani ka wayi gari gaba ɗayanka ya ƙare.
Na'am.
Ma'ana kai mutum gaba ɗayanka kwanakinka su ne kai. Duk lokacin da aka tsama kwana ɗaya, to kaman an tsama wani abu ne daga cikinka, kuma ka yi kusan ɗauki ɗaiɗai baya barin dami, ka yi kusan kwanakinka gabaki ɗaya su ƙare. Wasu sai suka ɗauka ta wannan muntalak ɗin, suka ce gaskiya a rukon wannan ranan a matsayin wani idi, wannan kama bai halatta ba.
Na'am.
Mutum ya riƙi ranar ranar idi bai halatta ba. Sannan kuma a riƙi ranan a matsayin wannan, ina faɗan fatawan malamai ne, ni ba ina faɗan abin da ni na gani ba ne, amma zan zo na faɗi abin da ni na fi yarda da shi cikin fatawoyin da malaman suka bayar.
Na'am.
Zan faɗi abin da ni na fi yarda da shi.
Na'am.
Wannan wanda suka shaddada suka ce ba daidai ba ne, bid'a ne kai tsaye a keɓance wani rana cikin aihuwa, wato ranan aihuwan mutum ko kuma wani abu makamancin wannan, mutum ya ce ya riƙi wannan ranan a matsayin wani rana da zai na gangami yana tara jama'a.
Na'am.
Sai dai yana ɗaukan wa'azi da izina na tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ranakun nasa da suka shige, wanda ba za su taɓa dawowa ba har abada.
Na'am.
Alqalbu qad adnahu hubbul jamal was-sadru qad daqa ala ma yuqal.
Na'am.
Mutum kullum yana tsofewa ne, yana kusantar lahira, don haka dole ya zamanto yana kyautata alakansa da Allah. Wasu sai suka ce to wannan kawai alama ne na wargi da wasa da kuma kawo abin da babu shi.
Na'am.
Wasu sai suka ce bai halatta ba.
Na'am.
To amma akwai waɗanda suka halatta, kuma ni waɗanda suka halatta gaskiya a mazhaban su nake, sakamakon su ne malamai na duniya wanda aka fi itibari da su. Su ne malamai na duniya wanda a yanzu idan ana maganan ilimi a duniya to su ne alƙiblan ilimi, su ne wato Darul Ifta na Masar, wato haɗakan malamai na Masar wanda suke haɗuwa su ba da fatawa akan masail, musamman ma almasailul ijtihadiyya, mas'aloli na ijtihadi suna ba da fatawa akai.
Na'am. Na'am.
Su sai suka ce ya halatta mutum ya yi farin ciki da birthday, ya halatta mutum ya yi murna da birthday.
Na'am.
Suka dogara da cewa ai shi murna da birthday kamar murna ne da ni'iman samar da kai da Allah ya yi. Allah kuma ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis, ni'iman da Allah ya maka ka zantar, ka gode masa kuma ka faɗa wa mutane.
Na'am.
Dan haka sai aka ce to wannan murnan ai kaman kana murna ne da samar da kai da Allah Ubangiji ya yi a cikin rayayyu kuma a cikin mutane, da kuma ni'iman da ya maka na samun ƙarin kwanaki a duniya bayan wasu su sun shuɗe sun bar duniya.
Mm.
Kaga wannan ni'ima ne wanda za a gode ma Allah.
Na'am.
Inda ni'imomi guda biyu ne, akwai ni'imatul ijad, akwai ni'imatul imdad. Ni'iman samar da kai da Allah ya yi da kuma ni'iman kyauta da Allah yake yi maka Lafiyan da ya baka, arzikin da ya baka, dukiyan da ya baka, gidan da ya baka da sauransu, wannan duka ni'ima ne na imdadi. Akwai kuma shi kansa ni'ima na samarwa ɗin. Wasu sai suka ce to wannan gaskiya a babun at-tahaddusu bi ni'matillahi ne, gode ma ni'iman Allah ne, kuma Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid.
Na'am.
Idan kun gode zan ƙara muku, in kun kafirce azaba na mai tsanani ne. Har suka kafa hujja Darul Ifta na Masar, suka kafa hujja suka ce to ai ga Allah yana ba da labarin wato Annabi Isa akan harshen Annabi Isa. Annabi Isa yana farin ciki da ranar aihuwansa, yana ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Amince tabbata gare ni ran da aka haife ni.
Na'am.
Kaga ranar aihuwa ya ambata, da kuma ranar mutuwa, da kuma ranar da za a tashe ni ina cikin rayayyu, wato ranar gobe kiyama kenan.
Na'am.
Kuma suka dangana da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake azumtar ranar Litinin. An ga manzon Allah yana azumin ranar Litinin, sai aka ce to ya Rasulullahi, wannan azumin na Litinin me yasa kake yi? Sai annabi ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, wannan ranan a wannan ranan aka haife ni. Sai aka ce to ai wannan ma yana nuni ne zuwa ga murna da ranan haihuwa. Amma wannan ba na cakuɗa shi har da murna da haihuwan manzon Allah ba.
Na'am.
Ina magana ne akan birthday na amawa, birthday na sauran mutane.
Na'am.
Amma shi abin da ya shafi murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kama bai kamata a ce an samu musulmin da baya murna da zuwan manzon Allah ba, baya murna da ran da manzon Allah aka haife shi, tunda aihuwansa shine zuwan Qur'ani, shine zuwan musulunci, shine zuwan watan Ramadana.
Na'am.
Duk wani bukukuwa da ake yi, karaman sallah da babban sallah, aihuwan annabi shi ya zo da waɗannan ranakun.
Mm.
Don haka farin ciki da aihuwan manzon Allah ya zama dole ga musulmi, sai dai da wani siga mutum sai duba sigan da ya ɗauka ma kansa, tunda addinin musulunci bai ƙayyade hanyoyin bayyana farin ciki ba.
Na'am.
Duk wani abin da ba saɓon Allah ba ne, to za ka iya bayyana farin ciki ta wannan abin. A'a ɗinka sabon kaya ne, a'a yin sadaka ne, a'a sada zumunta ne, a'a tara mutane ne, a'a karanta Ƙur'ani ne, duka hanyoyi ne na murna.
Na'am.
Saboda haka yin azumi ne ya dace da wanda kai ka ɗauka. Shi dai manzon Allah ya yi azumi, ya ce za ka yawmun wulidtu fihi, a wannan rana aka haife ni. Kuma bai iyakance ya ce dole sai azumi, iya azumi ne mutum zai yi ba. A'a, abin da Allah Ubangiji ya huwace wa mutum wanda ake bayyana farin ciki da shi, mutum ya iya bayyana farin cikinsa da shi, kuma mafi malama alaihi, babu wani abin da za a ce in dai ba mutum ya bayyana wani abu na saban Allah ko kuma keta alfurman shari'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba.
Na'am.
Kaga hadisin zaka yawmun wulidtu fihi, ai hadisin al-Imam Muslim ne.
Na'am.
Imam Muslim shi ya rawaci hadisin. An ga manzon Allah yana azumtar ranar Litinin, aka ce me yasa? Annabi ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, wannan rana ne wanda aka haife ni a cikinsa. Saboda haka amma su Darul Ifta da suka ba da fatawan cewa ja'izi ne, Darul Ifta na Masar da suka ba da fatawan cewa ja'izi ne bayyana farin ciki da ranar haihuwa, birthday kenan, zagayowar shekaran haihuwa, suka ce amma akwai dawabit da ya kamata mutum ya kiyaye.
Na'am.
Wato waɗannan dawabit ɗin su ne mutum ba zai keɓance wannan ranan yana ambaton wannan ranan da ranan idi ba. Kamar ma'ana a keɓance ranar haihuwan shugaban ƙasa ko ranar haihuwan wani babban mutum sai ana ce sunan wannan ranan idi, to ba a yin wannan.
Na'am.
Sun faɗi sun ce wannan bai halatta ba, kuma ya zamanto ya kuɓuta daga dukkan muharrama saɓan Allah. Saɓan Allah abin da ya shafi shaye-shaye ko ko cakuɗuwan maza da mata ko ko bayyana tsaraici ko ko wasa da ibada da sauransu.
Na'am.
Dole a kiyaye waɗannan dawabit ɗin. Sannan mutum ya kiyaye cewa shi wato har yanzu farin ciki da ranaku ɗin gaba ɗayansu kamar farin ciki ne da ni'imar da Allah Ubangiji ya saukar, Allah Ubangiji ya yi wa mutum, kuma Allah Ubangiji yana son idan ya yi wa mutum ni'ima, mutum ya zamanto ya gode da wannan ni'ima ɗin.
Na'am.
Sannan sun ƙara da cewa yaya hukuncin kuma gayyato mutane? Sai suka ce ya halatta a iya gayyato mutane zuwa ga murnan birthday, saboda shi gayyato mutane ɗin wato kaman wato haɗuwa ne na ƙulla zumunta, wanda Allah ya ce la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
Min najwahum.
Akwai haɗuwa, akwai wato ta'aruf wanda Allah ya ce li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum, sai aka ce to babu laifi haɗuwa.
Na'am.
Kuma shi ma wanda aka gayyace shi babu laifi yayi ƙoƙarin amsa wannan gayyatan.
Tunda kaman ababun walima ne ko kuma wani abu na bayyana farin ciki da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idkalu sururi ala mu'minin.
Na'am.
Wato an tambayi manzon Allah wani aiki ne yafi kyau wanda Allah ya fi so, annabi ya ce idkalu sururi ala qalbi mu'minin, shigar da farin ciki a zuciyar mu'min. To misali idan bawan Allah ya kira ka ka amsa gayyatansa, ai zai yi farin ciki. To wannan farin cikin wato kaman shi ma wato alkhairi. Akwai hadisin manzon Allah da yake cewa yana cikin sadaka ma an talka akaka bi wajhin taliq, ka haɗu da ɗan uwanka ka sake masa fiska, ku yi raha, ku yi nishaɗi. To wannan duka yana cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine fatawa na Darul Ifta na ƙasar Masar, wanda su ne shahararren mahaɗan da malaman musulunci mafi ƙwarewan malaman musulunci a duniya nan suke haɗuwa suke ba da fatawa, kuma wannan fatawan ita ce abin da tafi inganci. To amma a taƙaice, saboda na ba da dama inda akwai abin da kake so ka tambaye ni, a shi bikin birthday, bikin haihuwa a dunƙule abu ne ja'izi.
Na'am. Na'am.
Abin da ake cewa ja'izi shine abin da ba haram ba kuma ba a haramta ba, ba a halatta ba. Kaman annabi bai haramta ba kuma babu yanda aka ce an halatta.
Na'am.
Saboda haka suna cikin abubuwan da mutum idan ya yi bayi da laifi, idan bai yi ba bayi da zunubi. Sai dai idan mutum ya aikata saɓon Allah ko ya aikata wani abu na yanke zumunta ko ya aikata wani abu na cutarwa ga mutane, to wannan kuma zai iya shiga babin abin da Allah Ubangiji bai yarda da shi ba, sai kuma abin ya zamo laifi.
Wato
Idan kuma mutum ya aikata abin da Allah yake so na sadaka da sada zumunta da ba wa mabukata abinci da sauransu, to wannan kuma zai shiga babin abin da Allah yake so har a samu lada ma a kai, sakamakon a ciki an yi abin da Allah Ubangiji ya yi umarni a yi.
na'am.
Wannan shine a taƙaice.
Na'am.
Zan ba da dama idan da akwai tambayan da kake so ka mun, bismillah.
Na'am. Wato takamaimai dai babu wani wato ƙa'idoji ko hani da aka yi a cikin Alƙur'ani mai girma ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da shi wannan bikin zagayowar ranar haihuwa.
Gaskiya babu wani nassi ƙarara daga hadisin manzon Allah ko daga Alƙur'ani da farko ko hadisin manzon Allah ko maganganun magabata cikin wato sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in alqurunul mufaddala, babu wani magana da ya zo kai tsaye da ya ce wannan abun laifi ne, babu shi kwata-kwata.
Na'am. To idan mun ɗauki wannan fatawar akramakallahu, shin akwai wasu hanyoyi da musulmi za su bi domin gudanar da bukukuwan na zagayowar ranakun haihuwansu waɗanda suka dace da ɗabi'u na musulunci?
Na mana bayanin shi fatawan da malamai suka bayar, suka ce to lallai akwai dawabi ɗin da dole ya kamata mutum ya kiyaye, musamman cikin waɗannan dawabi ɗin kiyaye abin da Allah ya haramta kowane iri ne a cikin wannan hidima ɗin mutum ya kiyaye.
Na'am.
Na biyu kuma ya kiyaye misali cuɗanyan maza da mata ko zagin mutane ko cin naman mutane, wanda duk waɗannan abubuwa ne wanda Allah ya haramta.
Na'am.
Saboda ka san babu ya idan mutane sun haɗu da juna a kama aikata abubuwa wanda ke da zai zamo da akwai sabo a ciki, musamman cin naman mutane, maganan mutum bayan bayana.
Na'am.
Kaga wannan babban laifi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi zinan muni.
Na'am. To masha Allah, akramakallah, muna godiya da lokacinka, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa faɗaku.
Allah ya ba mu sa'a. Na gode.
To masha Allah.
Na gode.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen.
Takaitaccen ta'aliki akan ayan Alƙur'ani ƙwaya ɗaya, wanda wannan aya da za a tara malaman duniya dukka don su faɗi abin da wannan aya take ɗauke da shi girmamawa ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to lallai malamai ba za su iya ba. Da a ce malamai duk za su yi rubutu, walau anna kullal alamina ta'allafu ala madhihi lam yablughu ba'da wajibi, da kowa zai yi rubutu akan wannan aya din, to da ba za a faɗi abin da ayan take kunshe da shi ba na girmamawa ga manzon Allah. A taƙaice ma da babu wani aya da Allah ya yabi manzon Allah sai wannan aya din.
To da ita kaɗai ta isa ta saka duniya ta yi shiru a gaban girman Annabi Muhammad. Shine faɗin Allah, Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa babban manzo ya zo muku daga Allah, min anfusikum, daga cikinku ku Larabawa, daga cikinku ku mutane, min anfusikum, daga mafi tsarkinku cikin nasaba, mafi tsarkinku da girma cikin halitta. Azizun alaihi ma anittum, wannan manzon da ya zo muku, abin da yake damun ku abu ne wanda yake buwayayye a gurinsa, ma'ana duk abin da yake damun ku cikin rayuwanku, cikin duniyanku, cikin lahiranku, cikin damoyin zuciyanku da alƙadarinku, to azizun alaihi, wannan abu ne mai buwaya, mai girma a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum, kuma annabi mai tsananin kwaɗayi ne a kanku, mai tsananin kwaɗayin alkhairi ne a gare ku. Duk abin da kuke buƙata, kuke buri na alkhairin duniya da lahira, to annabi yana son ku da wannan alkhairi. Bil mu'minina ra'ufun rahim, kuma wannan annabi mai jin kai ne, mai tausayi ne ga muminai ga baki ɗayansu. A cikin wannan aya da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, wannan yana nuni zuwa ga cewa Annabi Muhammad haske ne na Allah da Allah ya turo shi domin ya zo ya haska alami na zukata, ma'ana ya haska birnin zuciya, sannan kuma ya haska birnin duniya, sannan kuma ya dire a farfajiyar alkiyama ta tehu bihi duniya wa ukhra wa barzakhun. A duniya da barzahu da lahira duka idan an je, annabi shine madubin da yake haskawa. Dan haka da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, malamai suka ce ayan da Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun, wasu sai suka ce nurun alqur'ani ne. Sai wasu malamai suka ce to ai in Allah zai yi magana akan alqur'ani anzala yake cewa ba ja'a ba, in zai yi magana akan Annabi Muhammadu ne sai ya ce ja'a, laqad ja'akum rasulun. Dan haka can ma da Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun, ana nufin Annabi Muhammad. Shine a wani aya Allah Ubangiji ya ambaci hasken ma da sirajan muniran, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Allah ya kira wata alqamaru diya'an, Allah ya kira rana sirajan wahajan, amma sai ya ce ma Annabi Muhammad sirajan munira. Shi fitila ne, munira, munir mubalaga ne. Abinda ake nufi da mubalaga, wato shi mai haska zuciya ne, shi mai haska duniya ne, shi mai haska komai ne. Badawa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa ashraqat al arja'u wa anqasha al karbu. Ya bayyana ko ina duhu ne, ko ina duhu ne, zuciya ma duhu ya rufe zuciyar. Amma annabi da ya zo sai ya yaye marfin da yake kan zuciyan, ya yaye hijaban da yake kan zuciyan, sai zuciyan ta samu alistifsar, sai zuciya ta san Allah, sai zuciya ta san kanta, sai zuciya ma ta rasar sanin kanta cikin sanin Allah ta'ala. Shine Ibn Ata'illah Sakandari ya ce al-kawn kulluhu zulmatun wa innama anarahu zuhurul haqqi fihi wa man ra'a al-haqqa wa lam yashhadhu qablahu aw ba'dahu faqad a'awazahu wujudul anwar wa hujiba anhu shumusul ma'arif bi suhbil asaf. Duka halittu duhu ne, hasken Allah shine ya bayyana cikin halittu ya haska halittu. To wani haske ne hasken Allah?
Allah fitowa yayi muka gan shi? A'a, ai ido ya buwaya, la tudrikuhul absar, Allah ya buwaya ido ya riske shi. To yaya hasken Allah yake? Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Haske ne, yaya zan yi in gani? A nan magana ne mai zurfi irin na sanin Allah. Saboda haske da haske idan sun haɗu cikin haske, ba za ka bambance ka ce ga hasken kaza ga hasken kaza ba, kamar yadda duhu ma haka. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce shi ne haskensa, don haka hasken Annabi Muhammad ya haɗu da hasken ainul wujudi, shi ko hasken Annabi shine hasken ainul rahmatin rabbaniya. Don haka haske ne da dama yana haskowa daga mahuda da Allah ya ce kamishkatin fiha misbah. Allah ne yake hasko haskensa ta cikin Annabi Muhammad, sai halittu suka haskaka. Amma halittu kai tsaye ba za su iya ɗaukan mubashara da ganin hasken Allah ba. Don haka Allah ya buwaya da shi ya halicci Annabi, ya kimtsa haskensa cikin manzon Allah. Shehu Ibrahim ya ce fa subhana man abdun ladaihi Bashir. Lallai Allah da ya halicci manzon Allah kuma ya suturta sirrin khususiyan hasken Annabi cikin bashariyan mutum, wannan Allah abun a bauta masa ne. Shi yasa wasu suke cewa in Allah shi ya halicci Annabi to lallai Allah ya cancanta a bauta masa. Dan Annabi da ya bayyana da ya ce shi Allah ne, wallahi da an bauta masa. Saboda Allah ya bashi tasrifi cikin malakutu samawati wal ardi, kuma Allah ya mishi zamanin abin da bai yi ma wani cikin halittu ba. To Allah ya ce wannan hasken ka mishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, har Allah ya mana explanation yanda hasken ya bibiyo, ya bibiyo, ya bibiyo, kuma nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. To Allah da ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lallai Allah da ya kimtsa Annabi Muhammad cikin gangan jiki, wannan abun abu ne wanda wato hankali duk yanda yake da idraki bare iya riska ba. Dama mutum yana idraki ne da abu guda biyu, yana idraki da hankali shine at-tafakkur, sannan yana idraki da zuciya, shi kuwa at-tazakkur ne, shi zuciya ɗanɗanawa yake yi ba idraki yake yi ba. To hankali kam ya gajiya, zuciya kuma a alam na tazakkur shi ma ya gajiya ya iya isowa gurin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, ballantana ya kalla. Don haka idan hankali ya kalla ya kauta, sai ya mika shi ma zuciya. Idan zuciya ta fuskanci hasken, ta yi ikibali ma hasken, ta mauce, ita ma sai ta mika shi zuwa ga ruhi. Ruhi kuma shi sairi yake yi. Hadisin ruhi lil arwahi yasri fa tuqbiluhu al fuadu bila janahi wa ma'dinuhu turabiyyun walakin samat fi lafzihi lughata as-sama'i laqad fadat dumu'ul ishqi minni dumu'an kana ulwiyan nida'i. Wato al'amari ne wanda in an mika shi maruhi a nan ne zaka ga mazaje suna tafiya a ɓoye, wanda idan mazaje sun kai wannan matakin ba su iya magana ma. Dan shi kansa maganan da muke yi akan manzon Allah shi kansa hijabi ne. Wallahi in aka ɗauke mana hijabi kurman cewa za mu yi mu bance ba za mu iya ce komai ba. Kowa ma ba zai iya magana ba, shiru ne kawai. Dan wanda suke da wannan kusancin irin su Sayyiduna Abubakar ba a ma rawaito hadisan sufofin manzon Allah a gurin su ba. Sabila da abin ya buwaya harce ya iya misaltawa, ballantana alkalami ya iya rubutawa, ya buwaya hankali ya iya hararowa, ballantana harce ya iya kintsawa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Allah ya ce daga cikin ku ya zo, ma'ana shi ba daga cikin mala'iku ya zo ba, ba da suran mala'iku ya zo ba. Wasu sai suka halaka saboda annabi ya zo ne cikin mutane, sai suke ganin annabi da ya zo cikin mutane ai shi ma mutum ne. Ba haka ba ne. Annabi ya zo cikin mutane amma shi ba irin mutane ba ne. Allah ne ya kimtsa shi cikin suran mutane, yana da ido guda biyu, yana da yankan baki guda ɗaya, yana da hanci, yana da sifofi irin, amma duka gaba ɗaya waɗannan ba su ne shi ba. Shi yasa duk wanda zai sifanta maka manzon Allah yana magana yanzu, dan anjima in zai sake sifanta maka manzon Allah sai ya faɗi wani abu daban. Shi yasa in ka duba wannan hadisin Na Ummu Ma'badil Khuzaiya, da hadisin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, da hadisin Sayyiduna Hindu ibn Abi Hala, da hadisin Anas ibn Malik, da hadisan waɗanda suka sifanta manzon Allah. Zaka samu abubuwa ne wanda mutafawitun, abubuwa ne wanda suna da bambanci. Wani wajen da ka ji an ce masihal kadamai, wani wajen da ka ji an ce khumsanul akhmasai, da a ce maka kafan manzon Allah babu shaf a ciki. Wani wajen kuma sai a ce maka a kafan manzon Allah akwai shaf, yana da dan kwali. Sabila da duk wanda ya kalli annabi yanzu ya kawar da kai ya sake juyowa, to in dai sifanta manzon Allah zai faɗi wani magana ne daban. Sabila da yadda Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama buwaya cikin sifofinsa, fa huwa alladhi tamma ma'anahu wa suratuhu thumma astafahu habiban bari'un nasab. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Nan azizun alaihi ma anittum yana nuna mana buwaya na girman annabi. Ba dan Allah shi ya halicci mutane ba, kuma Allah shi ya halicci annabi ba, sai a ce wato da za a iya bambance tausayin Allah da tausayin annabi, sai a ce annabi ya fi Allah tausayin halittu. Amma ba za a faɗi haka ba, saboda shi annabi tausayin da Allah zai ji na halittu, tausayin ne ya kimtsa ta cikin manzon Allah. Allah da yake son ya ji kan halittu sai ya turo manzon Allah. Duka jin kan da Allah yake da shi sai ya zuba shi cikin manzon Allah. Rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u. Gaba ɗayansa sai zamanto masdari ne na Rahman Allah. In Allah zai ji kanka sai ya haɗa ka da manzon Allah. In Ubangiji zai ɗaukaki darajanka sai ya haɗa ka da manzon Allah. In Allah zai maka kyauta sai ya haɗa ka duk abin da zai fito daga gurin Allah, to akan zo ne a haɗu da manzon Allah sai annabi ya mika abu. Saboda halittu ba su da yanda za su yi sadu da Allah, ba su da yanda za su yi su ga Allah, ba yanda za a yi su iya ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Azizun alaihi ma anittum. Dan haka duk yanda wani yake son wani a duniya, duk yanda iyayenmu suke son, wallahi bai kai yanda annabi yake son ba. Min al-abi ahnaban min al-ummi arham. Wallahi ya fi uwa son da, ya fi uba son da. Saboda Allah ya faɗa mana duk yanda uwa take son da, uba yake son da, ranar kiyama zai gudu ya bar shi. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ranan da uwa za ta jefar da ɗanta ta gudu, uba dai ga ɗansa ya gudu. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Amma annabi ba zai gudu ya bar mu ba. Walaulahu uzibna wa kam narkabun nahya. Shi dai zo ya sha gaban azaba, wutan jahannama za ta ƙwace ta biyo halittu za ta ƙone su, annabi ne zai zo ya tsaya a gaban ta ya sha makance tsakaninta da halittu. Yana ce ki koma, ki koma wajenki, ki koma wajenki. Ba dan annabi ba da kowa zai halaka. Dan haka shi azizun alaihi ma anittum, abin da yake damun mu, abin da muke tsoro, kowane iri ne annabi ya sha gaban abin ya ɗauki. Akwai hadisin da annabi ya ce ni da kuka gani Allah ya turo ni ne. Yana ma fassara wannan ayan ne wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Gaba ɗaya halittu kaman dabbobi ne, annabi kuma shine makiyayi, yana riƙe da sanda, in da su fada a rami ya kada su, in da su shiga gonan wani ya kada su, in da su ci guba su halaka ya hana su. To duka halittu tamkar baha'im ne, annabi kuma shine al-insanul kamil. Shine Busiri ya ce huwa lubbu fa'dud man adahu nukalatan. Shine ƙwaya, duk abin da ba manzon Allah ba kuma ya rako manzon Allah. Harisun alaikum, yana da tsananin kwaɗayi a gare ku. Duk abin da kace so na alheri annabi ya nade maka. Shi dai zo ya ce maka ka faɗi kalma biyu, in ka faɗi kalma biyu an baka ladan annabawa 70. In ba annabi ba wa zai maka wannan? Shi zai ce ka faɗi kalma biyu, ladanka ya haɗe tsakanin sama da ƙasa, kalimatani kafifatani alal lisani saqilatani fil mizani subhanallahi wa bihamdihi, ko kuma subhanallahi wa bihamdihi tamla'ani ma bainas sama'i wal ardi, suna cika tsakanin sama da ƙasa. Shi dai ce ka yi abu na lokaci ɗaya a baka ladan shekaru dubbai biliyoyi wanda ba za su kare ba. Hadisun alaikum, yana da tsananin kwaɗayi a gare ku. Duk yadda kuka dage da ku halaka annabi ba zai yadda ba. Domin ranar alkiyama shaidan ma sai yayi ligyalgyal, yana tsammanin annabi zai ce a fito da shi ya je ya shiga cikin ceton manzon Allah. Dan haka wani hadisi ma aka ce annabi zai je ya tara kofan wuta ne, hanyar wuta. He za kaɗa mutane, annabi ya ce a tsaya, ya dakatar. Annabi ya yi ta ceto ran kiyama mai suna Muhammadu ba zai shiga wuta ba ranar alkiyama.
Ba mai suna Muhammadu ba, duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na san manzon Allah, haramun alaihi naru qalbun harbahu. Rasulun karimun ma asaqatu rabbahu uiddu li ahwalil qiyamati hubbahu wa hasbi wa hasbi wa hasbi fali minhu al-malaz wa maljahu. Hadisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shi mai tausayi ne, mai jin kan mu'minai. A ƙarshe wannan ayan da sifofin annabi da ta dunkulu na ra'ufun rahimun, sifan tausayinsa, haƙurinsa, wannan tun kafin annabi ya zo an ma faɗa ma annabawa cikin littattafansu, a cikin suhufu Ibrahim wa Musa. Annabi Musa tuni ya faɗa sifofin manzon Allah irin waɗannan. An tambayi sayyiduna Abdullahi ibn Umar, aka ce hal kana rasulullahi mawsufan fit taurati? Yace wallahi innahu la mawsufun fit taurati bi ba'di sifatihi fil qur'an. Shin annabi da gaske an faɗe shi a littafin attaura na Yahudu? Ce wallahi ƙwarai, ai akwai sifofinsa a attaura. Allah ya faɗa cikin attaura, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin في الأسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفى ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به أعينا أميا وآذانا سما وقلوبا غلفا. Haka yake rubuce a cikin attaura. Kai muka turo ka shahidan mai shaida wa mubashiran mai albishir. Kiransa ba sai ya cika wannan addinin da shi. Mutane sai sun ce la ilaha illallah. Allah ya buɗe idan da suka makanta, ya jiyar da kunnen da suka kurumta, sannan ya maganta harcen da suka bibanta. Wannan duka da zuwan manzon Allah ne. Saboda haka muna fatan Allah ya ƙara mana son sa, ya ƙara mana kusanci da shi, Allah ya gaskata soyayyar da muke yi masa, Allah ya saka mu cikin zababbun masoyansa, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka shirya taro, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ubangiji ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu buɗi, albarkan Fatiha ma salatil Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta.